تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, barka da saduwa a wannan safiya na Asabar, kuma yau 19 ga watan Shawwal, wanda yake daidai da 29 ga watan biyar shekara ta 2024 miladiya.
Kamar 17 ne. Kamar 17 ne ga Shawwal.
17. 17 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dama mun saba ranar Asabar kamar yadda aka saba muna karatun Mukhtasar Sahih Bukhari, amma mun yi hutu mai tsawo saboda watan Ramadan ya zo. Alhamdulillah, Ramadan ya wuce. An yi sallah da Ramadan da aka gabatar a cikin watan Ramadan. Allah ya sa su zama amsassu. Muna fata Allah ya sanya mana cikin wanda Allah ya gafarta mawa, ya ‘yanta su daga wuta a wannan wata. A yau ba littafi zan karanta ba, kamar yadda muka saba aka yi hutu na Ramadan mukan yi karatu a matsayin mabuɗi na karatukan da muke gabatarwa. Za mu yi matashiya ne kan wasu abubuwa da muke ganin cewa suna da muhimmancin da ya kamata a dinga yawan maimaita su ga mutane, saboda ɗan adam kullum yana buƙatar tunatarwa. Ababe da dama ɗan adam ya san su, amma saboda irin ababen da suke kan mutum na wahalhalu da abubuwan da rayuwa suke ga ya manta da su, ko ya gafala daga tunani game da su. Matashiya ta farko da za mu tattauna a kanta shi ne alaƙar mutum da Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai a duniya babu wani wanda ya kamata ka ji daɗi, ka yi alfahari, ka ji cewa ba ka da matsala in kana tare da shi kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗan adam yakan ji cewa ya haye idan ya samu alaƙa da wani mutum ɗan uwansa. Mutum ne ɗan uwanka, amma duk da aka ce yau ka san wani, wani ya san ka, wani ma ya san ka. Cikin wanda ake ganin cewa suna da dukiya ko mulki, sai ga ana taya ka murna, sai za a yi kusa da wani. Tunda kana kusa da wani, to ana sa ran duk alkhairan da suke tattare da wani kai ma ka same su. Za ka ana murna, ana alfahari, ana farin ciki, ana jin daɗi saboda ka san wani, kuma wani yana da alaƙa da kai, kuma wani ya kusanto da kai kusa da shi. Masu mulki da masu kuɗi. To hakikan gaskiya, inda mutum ya san waye Allah, zai yi farin ciki fiye da komai idan ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da shi.
Da ce gwamna na tare da kai ko shugaban ƙasa na tare da kai. Ka kaddara yadda mutane suke alfahari yau a ce an ba ka muƙami cikin gwamnati. Za mu ji ganin suna iya ba ka ganin gwamna ko ba ka iya ganin shugaban ƙasa. Ba kai ma dangin ka gaba ɗaya za su suna tsaya ka. Ana ganin cewa yanzu kai ka riga ka sha kwata. Wahalhalu sun riga sun ƙare. Saboda su da aika tare da wani. Domin malamai magabata da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa farin ciki da samun alaƙa da kowa fiye da yadda suke farin ciki idan alaƙa su ta gyaru ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani alkhairi da kake tunani, to wannan alkhairi asalin shi na Allah. Duk wani sharri da kake tsoro kake ganin cewa samun wani da wani zai sa wannan sharrin ya nesa da kai, to ba wanda yake iya tunkuɗa sharrin nan sai Allah subhanahu wa ta'ala. To da ya kamata wani abu ne da muka sani, amma muka yi sakaci wajen hararo ƙimar abu da sanin girman abu da kuma farin ciki da wannan abu. Babu farin ciki kamar farin cikin da ya face ka san Allah. Kana da alaƙa kyakkyawa da Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin za ga wasu lokutan na rayuwa sun zama masu sauƙi. Wani shi ne haƙiƙanin rayuwa, shi ne haƙiƙanin jin daɗi. Sai kana da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala. Me alaƙa ta? Alaƙa ta bauta mai, alaƙa ta yi mai biyayya, alaƙa ta zuciyarka ta damfara da shi, ya zama zuciyarka babu kowa a ciki sai Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da wata matsala ta faɗo maka, mutane iri iri, wani da matsala ta faɗo mai, tunanin da zai fara ba zan gurin wa zan matsala ce ta kuɗi, yanzu gurin wa zan je ba ni bashi. Idan wani abu yake nema, gurin wa zan je taimaka mai? Waye zai sa mu hannu? Waye zai taimake ni? Amma bayan Allah na ƙwarai, idza hazabahu amrun, bayan Allah na ƙwarai da wani al'amari ya afko musu, farkon abin da suke fara tunani shi su koma ga Allah. Saboda sun Allah ya fi kowa ƙarfi, ya fi kowa arziki, ya fi kowa saurin amsa kira. Duk abin da kake nema, to Allah yana da taskokinsa ba ta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inda mutanen farko da mutanen ƙarshe da aljanu da dabbobi da mala'iku gaba ɗayansu su taru a fili ɗaya, mala'iku da yawansu, aljanu da yawansu, dabbobi gaba ɗaya, kowa ya kawo buƙatarsa zuwa ga Allah, kuma Allah ya biya wa kowa buƙatarsa. Wallahi haka bai rage ma Allah komai ba, kamar yadda allura ba ta rage teku an sa ta. Saboda farin cikin duniya shi ne ka zama bawa Allah. Amma wanda ya wani ke cewa ma zada ni fakhran wa tihan wa kidtu bi akhmusi ata thurayya dukuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Idan da akwai abin da za a yi alfahari a cika baki, in ji kamar zan tashi sama in hau kan tauraro taka shi saboda jin daɗi, to ba abin da ya kai Nana shiga da yake Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayi na ni wanda suka da hannu. Wanda shi ne abin da ya fi daɗi a rayuwa. Wanda shi ne babban abu alfahari, ka zama cikin bayan Allah musulmi, bayan Allah mu'minai, bayan Allah masu karanta littafin Allah, bayan Allah masu zama su saurari abin da Allah ya ce, bayan Allah masu yawan ambatan Allah, ka zama cikin bayan Allah masu dogaro ga Allah.
Bayan Allah masu yawan ambatan Allah, bayan Allah wanda suke son Allah ya shiga zuciyarsu. Wannan shi ne mukami da matsayi mafi girma da ɗan adam zai taka. Wallahi duk wani matsayi da za a mutum bai kai naɗin da Allah zai ba. Kamar yadda sarakuna suke naɗi, masu mulki suke naɗi, shi ma Allah ya naɗi. Naɗin Allah shi ne babban naɗi. Saboda haka ya kamata ko ya yi wa yawa yi ƙoƙarin sanin girman Allah subhanahu wa ta'ala da ƙara ɗanfare ma Allah subhanahu wa ta'ala da jin daɗin bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum da yake bauta hidima yake, to babu hidima mafi girma da take saka darajar bawa kuma hidima da bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Isa wani ya yi ma'ana ke cewa man sarra bi khidmatillah sarrat al-ashiya'u kulluha bi khidmatihi. Duk wanda yake jin daɗin bauta ma Allah, daɗin hidima ga addinin Allah, yake yin haka yana jin daɗi, to komai zai ji daɗin yi mai hidima. Da sama da ƙasa za su ji daɗin ma hidima. Isa bayan Allah da ƙwarai idan suka mutu sai sama ta yi kuka, ƙasa ta yi kuka. To tana jin daɗin yadda bayan Allah suke, ƙasa na jin daɗin mumini ya take ta. Sama na jin daɗin
Saboda yadda bawa yake jin daɗin bauta ma Allah. Wa man lam taqirra aynuhu billah wa man qarrat aynuhu billah qarrat uyunu kulli ahadin bin nazar ilayhi. Duk wanda idan shi yayi sanyi, ya samu farin ciki saboda tuna Allah, saboda tuna cewa shi bawan Allah ne, to duk wani wanda yake tare da shi zai ji daɗi da farin cikin zama da shi da kuma dubi zuwa gare sa. Saboda wannan matashiya ita ce hakikanin rayuwa. Ka gane ni'imar da kake ciki na alaƙantuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kana da in ka gane haka, to ba abin da zai dame ka a rayuwa. Domin idan rauni ka samu, ka san cewa kuna da kyakkyawar alaƙa da wanda ya fi kowa ƙarfi. Idan arziki kake nema, ka san cewa kuna da kyakkyawar alaƙa da wanda yake kowa arziki. Idan laifi kai kana neman ka tuba, ka san cewa kuna da kyakkyawar alaƙa da wanda ya fi kowa gafara da rahama. Idan wani abu kake tsoro zai iya afkoma, ka san cewa ka dogara ga Allah subhanahu wata'ala, wanda ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasb. Duk wanda ya dogara ga Allah subhanahu wata'ala, to Allah ya isan masa. Alaysa Allahu bikafin abda? Shin Allah bai isa ya tsaya mu bawansa ba? Allah ne ke tambaya. Wai Allah bai isa ya tsaya mu bawansa ba? Allah ya isa ya tsaya mu bawansa. So kuma wannan yakan kawo sanyin zuciya da kwanciyar hankali. Ka san cewa kana bauta ma Allah da baya mutuwa, kana bauta ma Allah da ba abin da ya gagare shi a sama ko a ƙasa. Idan mutum bai yi haka ba, to zuciyar shi za ta alaka da mutane, wanda wannan shine babbar asara da baƙin ciki. Duk wanda ya kasance zuciyarsa ta fi karkata zuwa ga mutane fiye da Allah, to yana cikin asara da baƙin ciki da nadama da rashin cikar buri. In dai zuciyarka ta zama ta fi alaka da mutane, alaka da mutane iri biyu ne, ko kuma bayin Allah wanda suke ba Allah ba, ko dai bawa ya zamanto ya riƙe wani wanda ba Allah ba yana bauta mai, ko yana fatar wani alkhairi a gurinsa, ko yana fatar ya tunkuɗe mai wani sharri, wanda wannan shine shirka. To wannan ba zai samu abin da yake so ba, kuma zai mutu cikin baƙin ciki da talauci, kuma ranar tashi alkiyama wanda ya riƙe din za su kafirce su ce ba ruwansu da shi.
Ko kuma zuciyar bawa ta zama tana da alaƙa da bayan Allah na babi na kwaɗayi da sa rai, mutum ya ji bai iya roƙon Allah kamar yadda yake roƙon mutane. Shi ma wannan ba zai taɓa samun cikar burinsa ba, domin ɗan adam Allah ya ce qul law antum tamlikuna khaza'in al-ardi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Ko inda mutane su suka mallaki taskar arzikin da Allah ya shimfiɗa a ban ƙasa, wallahi da sun riƙe domin tsoron talauci. Domin ɗan adam kullum mai ƙauro ne. Inda taskar iskar da muke shaƙa a hannun ɗan adam take, Allah ya wakilta wasu mutane su suke iya turo iskar da za a shaƙa, to da sai sun ƙeba da yawa sun tara sun ɓoye saboda kar ta ƙare su rasa abin da za su shaƙa. Da sai an samu tasgaro da rashin iska a wasu gurare. Haka ruwan da muke sha, haka abincin da muke ci, kullum in dai ka shuka ka yi shuka a ban ƙasa, to abin da ka shuka zai fito. Kuma Allah ne daga taska Allah ke fitowa, bishiyoyi da suke fitowa su ba da 'ya'yan itatuwa, duk taska ce ta Allah, kuma ba sa ƙarewa. Sai dai ɗan adam ya zama rago, bai tashi ya nema ba, ko mutanen wata ƙasa sun yi ragonci ba su yi noma ba, amma ko ina Allah ya sanya arziki. To inda mutum ne yake da wannan arzikin, da ya riƙe kayan shi. Man fetur da ake haƙowa a ƙasashen duniya, inda mutum ne yake ɓuɓɓugo da shi, to da zai ba zai ɓuɓɓugo da shi ba, zai ɓoye. La amsaktum khashyatal infaq. Dan adam duk yanda yake da arziki zaka ga yana ɗan kama hannu saboda tsoron kada fa abin ya kare, kada bukatun su yawa. Kuna ganin har gwamnatoci sai su ce sun kori ma'aikata saboda kuɗin da suke samu wai bai musu yayi kaɗan, da sauran abubuwan da suke saboda tsoron me suke, tsoron talauci, tsoron cewa kuɗin da suke samu yayi kaɗan. Duk da suna ganin ana samun kuɗin da yawa. To wannan misali ne ɗan adam. Saboda haka a takaitan takaitawa, abin da ake so ga mumini ya riƙe Allah, ya riƙe Allah, ya zama Allah shine abin bautarsa, shine abin firgitarsa. Mana idan ka firgita to ka firgita zuwa ga Allah. Ka zama kamar yaro ɗan shekara 1 da mahaifiyarsa. Yaro ɗan shekara 1 duk abin da ya faɗo mai, me yake cewa? Mama. Ko yana kiran 'yan sanda, ko yana neman agaji a wajen wani. Ba za ka taɓa ganin yaro ɗan ƙarami ya nemi agajin wani ba banda wane, banda mamashi. Ba ruwan shi da kowa. Ko yana gaban shugaban ƙasa ba zai ce to a kamun agaji, ko yana gaban, ko gaban wa yake, za ga da abu ya faɗo mai zai ce mama. Ko abu ya gani a hannun wani to mama zai tambaya, in ya so ita ba mata kwato ta bashi. In abin tsoro ya gani mama. To in sun samu ne alaƙarka da Allah, ɗanfaruwarka da Allah tafi haka. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Ka dogara ga Allah wanda yake baya mutuwa, arzikinsa baya karewa. Biyadihi alkhair, duk wani alkhairi da ka sani a hannun Allah yake. Gwargwadon yadda ka sakankance cewa alkhairi a wajen Allah yake, gwargwadon yadda zaka neme shi da gaske a wajen Allah ne. Amma in kana ganin alkhairi ba a wajen Allah yake ba, sai ka ta neman shi a wajen wasu wanda ba su da shi. Abin mamaki ne mutum ya zo ya bar inda ake cewa ya zo, ya tafi inda ba a cewa ya zo. Kullum Allah cewa ke ka zo, fafirru ila Allah, ku gudu ku zo wajen Allah. In tsoron Allah ka ji gurin shi zaka gudu, zaka abu. Kamar yaro da mahaifiyarsa, yaro duk yanda mahaifiyarsa ta mai zaka dai gurin ta yake koma. Wani malami yana ba da wani misali, ya zo wucewa sai ga wata uwa ta biyo ɗanta a guje tana duka saboda ya mata laifi, ya ƙara ya ƙara baya jin magana. Da ya ta fito, ya fito a guje, ta kulle ƙofar, ta ce tafi tunda baka jin magana. Ya tafi a guje har yayi nisa, sai ya tsaya cak, ina tunanin to ne ina za shi. Yanzu duk duniya yana da gidan da ya fi gidan mamarsa.
Yana da wani ɗaki da zai shiga ya ji daɗi kamar ɗakin mamarsa? Yana da wani gado da zai kwanta ya ji daɗin bacci kamar gadon mamarsa? Yana da wani mayafi da zai shiga ya lallaɓe mafi ainihin taushi da ba da ɗumi kamar mayafin mamarsa? Sai tabbatar, yaro ne ƙarami, amma ya tabbatar cewa gidan nan ne da aka koro shi a guje bai da inda ya fi shi. Sai ya dawo, ya dawo, ya dawo, ya zo ya samu gidan a kulle, sai ya kwanta a ƙofar gidan, sai bacci ya kama shi. Ita ma uwar, duk da ya ɓata mata rai, ta dake shi har ta ba ta kulle ƙofa, ita ma soyayya da Allah ya dasa a zuciyarta sai ta motsa, sai ta fito kuma za ta je ta nemo shi. Ba ta iya bacci ba. Tana buɗe ƙofa sai ta ga yaron a kwance a bakin ƙofa. Sai tausayinta ya kama shi, ta kama shi ta rungume tana kuka, tana cewa daman na gaya ma, ina za ka je in ka bar ni, gurin wa za ka je? Ta shigar da shi, tana ainihin yi mai faɗa, tana cewa na sha gaya ma kada abin da kake na saba min ya sanya in yi ma abin da ba haka Allah ya tsaro ba a zuciyata. To haka Allah ke ce ma bayan sa, fa aina tadhhabun, in ka bar wajen Allah gurin wa zaka? Kaga ita ma uwar abin da ce ma danta, ina zaka je ko? To wannan ɗa zai iya rayuwa in ba mahaifiyarsa ko ba zai iya ba? Zai iya. Duk da yadda ake ganin buƙatuwar ɗa ga mahaifiyarsa, wallahi zai iya rayuwa ko ba ta. An sa shamun uwar ta mutu kuma ɗan ya rayu. To amma Allah ya ce ma bayansa, fa aina tadhhabun, idan kun bar Allah gurin wa za ku? Gurin wa za ka je ka samu abin da Allah yake ma? Wa za ka riƙe in ka bar Allah? Fa aina tadhhabun, wannan tambaya ce Allah yake bayansa. Ina za ku? Ina za ka? Wa za ka riƙe idan ka bar Allah? Babu. Bahaushe yana cewa kada ka saki reshe ka kama ganye ko? To in dai ka saki Allah subhanahu wataala, duk wanda ka riƙe to ko ganye ma bai kai ba, iska sunan shi. Ka saki reshe ko kuma ka saki dahir, ka saki igiya mai ƙarfi da ba ta tsinkewa, ka kama iska. Ka san ko ba za ka yi wata wata ba, za ka rikitu. Kai ne aka zuro ma igiya mai ƙarfi, karke ta, ana janka, ana janka, ana so a kai ka can ƙololuwa ka samu ɗaukaka ta duniya da lahira. Sai kai shawara, anya kuwa, sai ka saki wannan igiyar, sai ka kama iska. Za ka faɗo ko ba za ka faɗo ba? Tun za ka faɗo. Isa Allah ce wa man yushrik billah fa ka'annama kharra min as-sama' fatakhtafahu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Duk wanda ya riƙe wani wanda ba Allah ba, to kamar ya rikito ne daga sama, ya faɗo daga sama ne. Fatakhtafahu at-tayr, tsuntsaye su kacaccala shi, ko kuma iska ta jefa shi wani guri mai nisa. Duk wanda ya riƙe musulunci, ya riƙe Allah, ya riƙe tauhidi, ya riƙe ikhlasi, ya riƙe gogaro ga Allah, to ya riƙe igiya mai ƙarfi wanda za a ja shi a yi sama da shi wajen Allah subhanahu wataala. Amma da ya saki Allah, to ya riƙe iska ke. So daga me zai sa bawa ya damu alhali Allah shine mahallicinsa? Me zai sa ka samu kanka cikin damuwa alhali Allah shine yake gudanar da al'amuranka? Akan me za ka yi baƙin ciki alhali rayuwarka tana hannun Allah, arzikinka yana hannun Allah? Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci bayinsa, kuma shi yake ba su lafiya, kuma shi yake azurta su. Za ka ga dabba mafi rauni wanda ta kai ta kawo wajen rauni, amma duk inda arzikinta yake sai Allah ya koro mata shi. Allah yakan azurta kifi a ruwa, ya azurta tsutsa a ƙarƙashin ruwa, ya azurta tsuntsu da yake yawo a sama. Za ka ga dabbobi masu raunin gaske, kiyashi da kaga yana yawo, Allah yana koro mai arzikinsa. Ka san ko rauni ya kare wajen kiyashi.
Da sauro da ƙuda duk Allah yana ba su arzikinsu. To kai da kake tunanin Allah ba zai baka arzikinka ba, sai ka riƙe wani, sai ka bar Allah ka roƙi wani, ko roƙo na kwaɗayi ko roƙo na shirka. In dai bawa yana so ya farin ciki, to ya tuna waye Allahnsa, waye mahaliccinsa, waye al'amuransa suke hannunsa, waye rayuwarka take hannunsa. In ka mutu gurin wa za ka tafi? Wallahi idan mutum ya san Allah, ya riƙe Allah, ya bauta ma Allah, sai ya yi farin ciki da mutuwa idan ta zo. Duk da ɗan adam baya son mutuwa, amma idan ta zo ta ƙarato ya tabbatar mutuwa zai yi, to a lokacin zai ji farin cikin domin ya san gurin Allah zai ji. Isa bayan Allah na ƙwarai idan mutuwa ta zo musu, sai su ce to yanzu za a kai mu wajen Allah ne. To daman dukkan wani alkhairi da muka sani daga wake zuwa mana? Daga Allah. To yau kuma a gurin Allah za mu je. Mutumin da kullum misali yake ma aikin kuɗi, shi yana wata ƙasa kai kana wata ƙasa, amma saboda yadda ke son ka duk wata sai ya aiko ma da maɗuɗin kuɗi wanda za ka yi harkokinka na yau da gobe. Ran da aka ce za ku haɗu, farin ciki za ka ko baƙin ciki? Farin ciki. Domin ka san abin da yake baka zai ƙaru kenan ko? To duk wani alkhairi, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, ko? Duk wata ni'ima da ka sani kana cikin ta, to daga Allah ne, Allah yake turo ma ita. Ni'imar lafiya, ni'imar kwanciyar hankali, ni'imar kaza. To shi sa ran da aka ce bawa zai bar duniya, to idan mumini ne a lokacin da ya ga cewa tabbas zai bar duniya, to yakan mutu cikin farin cikin haɗuwa da Allah. Kamar yadda masoyi da ya daɗe bai haɗu da masoyinsa ba, ran da aka ce za su haɗu da masoyinsa zai yi farin ciki. Isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Duk wanda yake son haɗuwa da Allah, to Allah yana son haɗuwa da shi. Duk wanda yake kin haɗuwa da Allah, to shi ma Allah yana kyamar haɗuwa da shi. Sai Ummu na Aisha take tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kulluna yakrahu al-maut. Ai ko dukkan mu kowa yana kyamar mutuwa. Ba wanda za a ce mai zaka mutu bai ji tashin hankali ya zo mai ba. To ya za a ce kuma mutum yana son haɗuwa da Allah? Sai manzo Allah ce yanda al'amarin yake, bawan Allah mumi duk lokacin da mutuwa ta karato mai, to akan yi mai bishara, akan yaye mai mayafi da labulan da dai yake tsakanin shi da al'amuran Allah subhanahu wata'ala. To bayan an mai wannan bisharar zai ji ba abin da yake shauki kamar shauƙin haɗuwa da Allah. To a lokacin Allah ma subhanahu wata'ala yana shauƙin haɗuwa da shi. Saboda Allah mai ni'ima ne, mai rahama ne, mai jin kai ne. To in ka haɗu da shi ko zaka samu ainihin wannan rahamar fiye da yadda kake samun ta a duniya. Amma bawan Allah wanda yake ba mumini ba ne, idan mutuwa ta zo mai, to za a mai mummunar bishara. Mummunar bishara. To wanda zai ji yana kyamar mutuwa, yana kyamar haɗuwa da Allah, to shi ma Allah sai ya ji yana kyamar haɗuwa da shi. Menene yake sa bawa ya samu kyakkyawar alaƙa da Allah? Abubuwa ne guda uku a taƙaice. Abu na farko, ingantaccen tauhidi. Ingantaccen tauhidi. Ma'anar la ilaha illallah, lafazin al'ilahu ko lafazin Allahu yana da ma'ana mai zurfi. Malamai sukan yi bayanai mabambanta saboda lafazi ne za ka iya ce mai mushtarak. Allahu yana nuna wanda ake so so na haƙiƙa. Allahu yana nufin wanda ake maƙalƙale mai maƙalƙalewa na haƙiƙa. Allahu yana nufin wanda ake ƙasƙanta a gaban shi ƙasƙanta ta haƙiƙa. Allahu Yana nufin wanda ake bauta mai bauta ta haƙiƙa. To in ka ce la ilaha illallah, ma'anarsa ba wanda kake so kamar Allah kenan. Ba wanda ka makalkale mai ka riƙe shi kamar Allah. Ba wanda kake bauta mawa kamar Allah. Ba wanda kake kaskantar da kai a gabansa kamar Allah. Ba wanda kake fatan alkhairi ta wajensa kamar Allah. Ba wanda kake fatan ya tsare ka da dukkan wani sharri kamar Allah. Ba wanda kake tsoro kamar Allah. Duk wannan shine ma'anar la ilaha. To in ka samu wannan kyakkyawan tauhidi, to zaka samu kyakkyawar alaka da Allah. Abu na farko kenan. Abu na biyu, sai ƙoƙarin sanin Allah ɗin. Yasa a Qur'ani babu maudu'in da aka ba mahimmanci kamar sanar da kai waye Allah. Saboda ka yanwa a duniya babu jahilci mafi muni kamar jahilcin rashin sanin Allah. Inda za a kaddara a ce ka san komai amma baka san Allah ba, to wallahi kamar baka san komai ba ne. Man Arafa kulla shay'in wa lam ya'rif Allah ka'annahu lam ya'rif shay'an. Duk wanda ya san komai bisa kaddarawa, balle ba wanda ya san komai ko? To ko da akwai wanda ya san komai amma bai san Allah ba, to a mizani na ilimi kamar bai san komai ba ne. Babu ilimi mai daɗi, ilimi mai kima kamar sanin Allah. Babu jahilci mai muni, jahilci mafi hatsari kamar rashin sanin Allah. Duk wanda kaga ya bace, asalin bacewarsa tana koma zuwa ga rashin sanin waye Allah. Tun daga bata mafi girma shine shirka da kafirci, za ga asalin shi rashin sanin Allah ne. Yasa Annabi Ibrahim ya ce wa mutanensa, fama zannukum bi rabbil alamin. Wani irin zato kuke ma Allah? Mana wani irin jahilci kuke fama da shi game da Allah? Ba ku san Allah ba. Sanin Allah shine ilimi mafi girma. Duk abin da mutum ya sani, wallahi in dai bai san Allah ba, to iliminsa ba akwai matsala. Shine ashraful ulum, mafi girman ilimi ke. Duk wani ilimi zaka je a baka certificate, a baka waye, mafi girma da ɗaukaka a duniya shine ka san Allah. Yasa zaka ga idan ka karanta Qur'ani, zaka ga surorin da suke magana akan sunayen Allah da siffofin Allah da ayyukan Allah, zaka ga akan nuna cewa sun fi girma wajen ma'ana. In aka tambaye ka wace aya ce tafi girma a Qur'ani, me zaka ce? Ayatul Kursi ko? Me yasa? Saboda aya ce daga farkonta zuwa ƙarshenta ba a yi magana kan kowa ba sai Allah. Waye Allah? Ya siffofinsa suke? Allahu, kaga da Allah ta fara ko? La ilaha illa huwa. Duk wayan nan Allah ko? Alhayyu Alqayyum. Waye? La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sifa waye? Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Sifar Allah ce ko? Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idni. Sifa ce ta Allah. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Sifa ce ta Allah. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Sifa ce ta Allah. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. Sifa ce ta Allah. Wala yaquduhu hifzuhuma. Sifa ce ta Allah. Wa huwa al-aliyyul azim. Sunan Allah ne da sifarsa. Iza ka ce ita ce aya mafi girma a Qur'ani. Ba wai dan tafi kowace aya tsawo ba, akwai aya da tafi ta tsawo. Sura mafi girma kuma ita ce suratul Fatiha ko? Ta maka kalle ta zaka ga ana bayanin waye Allah. Alhamdulillah. Waye? Rabbil alamin. Allah ne ko? Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ga alaƙarka da Allah kenan. Wannan shine alaƙarka da Allah. Shi kadai kake bauta mawa, kuma shi kadai ne abun neman taimako. Bautar da zaka yi ba za ta yi ba sai in ya taimaka ma. Sirrin Fatiha gaba ɗaya yana cikin wannan ayar, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai suka ce ma Qur'ani gaba ɗaya yana cikin wannan ayar. In an ce sirrin Qur'ani gaba ɗaya yana Fatiha, to sirrin Fatiha gaba ɗaya yana cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kun ga Fatiha kenan.
Aka ce ma suratul ikhlas, sura mafi gajarci ko cikin surori mafi gajarci, aka ce ta fi kowace daidai take da ɗaya cikin ukun Qur'ani. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. So daga sanin Allah shine ilimi mafi girma. Wannan ko da a hankalce, in dai ka yadda Allah ya fi kowa girma, to dole ka yadda kuma saninsa ya fi kowane ilimi girma. Domin suna cewa sharaful ilmi bi sharafil ma'lum. Girman ilimi yana komawa zuwa ga girman abin da aka sani. Ko a duniyance, ai ba ilimi za ga wani ya fi wani ko course mutum zai a jami'a, akwai course ɗin da in kai sai ka fi samun kuɗi, saboda abin da za ka sani ɗin yana da girma, sai ka kana samun kuɗi masu yawa. Yana za ka idan mutum ya zama likita, ƙwararren likita, za ka ga bai rasa aiki, saboda ƙimar abin da ya sani. Me likita ya sani? Jikin mutum ko? To saboda ƙimar mutum sai zama sanin mutum ba ƙaramin ilimi ba ne. Ko cewa aka yi wani medicine yake karanta, za ga ana jinjina mai ko? Ko jami'a ka je, 'yan medicine daban suke. Sai ga an buɗe jami'a ma saboda mahimmancin medicine a ce ba medicine, ba su kai matsayin da za su buɗe medicine. Saboda ƙimar ɗan adam. Yasa sanin ɗan adam yana da ƙima. Amma idan wani je ya san harkar gini da sauransu, za ka ƙimar shi bai kai wanda ya san mutum ba. To ko a ƙere-ƙeren ma za ka ga idan abu mai girma ne, to wanda ya san shi za ga an fi girmama shi. A ce wane ai direban jirgin sama ne, za ka rashe da direban mota? Saboda me? Yanzu ka je neman aure, kai mai sana'a ka? A ni direban mota ne, Kano to Abuja ko? To wallahi ya baka auren ba, ke sai an shawara. Kai fa? Ni kuma direban jirgin sama ne. In dai yan duniya ne, wallahi direban jirgin sama za su ba, saboda jirgin sama ai ya fi girma ko? Kuma an san sa ka fi samun kuɗi. To girman abu shi yake girmama sanin abin. To duk musulmi kuma ya yadda ba wanda ya kai Allah girma, ko akwai? To shi yasa sanin Allah ya fi kowane ilimi. Ko mutum ya yadda ko bai yadda ba, inda yana da hankali zai gane haka. Kuma ko da ba a samun kuɗi, ai ba kuɗi ba ne arziki. Hakikanin arziki da rayuwa tana cikin zuciya ne. Mutum zai iya mutuwa, amma gangan jikinsa tana motsi, kuma yana da gidaje da motoci da kuɗi iri-iri, amma wallahi matacce ne. Wannan su mauta wa ahlul ilmi ahya. So daga zaka iya mutuwa da ranka kana motsi, jikin naka ya zama kabari ga ranka. Saboda sanin Allah subhanahu wata'ala shine ilimi mafi girma. Kuma bayan tauhidi, shi kanka tauhidi, kanshi tauhidin bai samun ƙarfi sai ka san Allah. Ta yaya zaka san Allah? Ta hanyar Qur'ani. Sunayen Allah guda 99 nan, manzo Allah ce man ahsaha dakhala aljanna ko? Duk wanda ya kiyaye su, ya san ma'anarsu, ya zai shiga aljanna. Saboda girman sanin Allah, Allah ya sanar da mu suna 99, kuma ya ce duk wanda ya san su ya haddace su zai shiga aljanna. Abu na gaba, yawan ambatan Allah. Idan kana so ku samu kyakkyawar alaka da Allah subhanahu wataala, to kada harshenka ya bushe daga ambatan Allah. Ko shi harshenka ya zama ɗanye. La yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Komai yana da mabuɗi. To mabuɗin san Allah ambatan Allah, mabuɗin sanin Allah ambatan Allah, mabuɗin dauriya ga bautar Allah ambatan Allah. Ina fata an gane. Idan mutum mai rauni ne, to ga ibada can mai sauƙi wa za ta zama mai tsani zuwa ga ayyuka masu girma. Shi ambatan Allah ibada ce kuma tsani ce. In kana yawan ambatan Allah, To ɗoriya akan ladar da zaka samu, to kuma wannan ambatan Allah zai zama ma tsani zuwa ga wasu abubuwa da da baka iya. Yasa mutum ya yi ƙoƙari ya dinga tuna ma kanshi yawan tasbihi da yawan istighfari da yawan tahmidi da tahlili. Da yawa akwai abin da ba za ka iya ba, amma an ka riƙe ambatan Allah sai ka iya su. Mun yi magana akan sanin Allah. Yawan ambatan Allah zai sa ka san waye Allah. Allah zai kimtsa ma, zaka ji abubuwan da baka sani ba game da Allah ka san su. Zaka samu dauriya wajen ma in ma baka iya karatu ba ka zauna gurin da za a ma bayanin waye Allah din. Ina fata an gane. Saboda ka ambatan Allah shine abin da masu rauni da masu ƙarfi suke riƙewa. Idan mutum ya zo ya ce wallahi ina da rauni, sai ya ce to ka ambaci Allah zaka zama mai ƙarfi. Wani ya ce inna shara'ir Islami qad kathurat alayya fa akhbirni bi amrin atashabbathu bihi. Yake cewa abubuwa na musulunci sun min yawa, gashi na tsufa, a bani wani aiki da zan riƙe. Manzala ce ka riƙe ambatan Allah, kada harshen ka ya gushe tana ambatan Allah. In ka kasa, dare ya ma wahala, ba za ka iya tsayawa dare kai sallah. Dukiyarka ta ma wahala, ba za ka iya bayarwa ba. Ranka tana da tsada a gurinka, kana tsoron ka je jihadi ko ma babu jihadin, to ka riƙe ambatan Allah, zai haɗo ma dukkan wayannan abubuwa, ka samu ladarsu, kuma in sun zo ka iya yin su. Yasa ko talakawa da suka kawo koke cewa masu kuɗi fa za su wuce su ba su, saboda masu kuɗi suna ta ba da kuɗi, su kuma ba su iya bayarwa. Manzala ce to ku dinga ambatan Allah. Ya ba su wani sirri na ambatan Allah bayan an gama sallah. Ce in kuna wannan, duk wanda yake gaban ka sai ka kamo shi. Tudrikuna bihi man sabaqakum, duk wanda yayi ma nisa wajen bautar Allah, wajen ayyukan alkhairi. An zo ana neman taimako, aka ce wani ya ba da miliyan 10, kai kuma ko 10,000 baka da ita. To ya za a yi? Ka san ko miliyan 10 ba ƙaramin lada zai samu ba ko? To ya zai ka kamo shi? Wallahi in ka ambaci Allah a ranar sai ka kamo shi. A ranar, ba sai wata rana ba. Za ka samu ladar miliyan 10 ɗoriya, sai dai in shi ma ya lallabo ya yi abin da kai. Amma in dai ya tsaya akan ya ba da miliyan 10 nan, to in ka fara ambatan Allah tun za ka sai dai ganka a gaban shi. Haka manzo Allah ya gaya masa sahabbansa. Suka fara, suka fara. Kaga ashe kafin mu ci gaba, ashe sahabbai ana samun bambanci tsakanin mai kuɗi da mara kuɗi. Kaka kuskura kana da wadata, amma zan babu baka da bambanci da sauran talakawa. Yanda ba sa bayarwa kai baka bayarwa, to me bambancin ku? Me bambancin ku? Me yasa Allah ya baka? To da masu kuɗin suka ji labari, talakawan nan fa sun lallaba sun san manzon Allah shi kadai, an ba su wani sirri, kuma an ce in sun riƙe shi za su wuce mu. Suna bincike, suna bincike har suka gano cewa fa ga sirrin. Ba su ce to bari mu ƙara kaimi wajen ba da kuɗi ba, a'a, su ma sai suka riƙe wannan sirrin. Su ma aka yi ta yi da su, gashi kuma suna ci gaba da taimakawa. Talakawa suka dawo suka ce to fa ai abin nan da aka ba mu su ma sun riƙe, su ma suna ambatan Allah. Subhanallahi wa bihamdihi su 33, subhanallahi su 33, walhamdulillahi su 33, wallahu akbar su 33, su ma suna yi. Manzala ce cewa kuke so a hana su, a sa doka ce an hana su, ba zai yi ba. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. A shahid dai kaga ashe ambatan Allah shine abin da zaka kamo wanda ya ma nisa, ko mai mutum yake na ibada. Isa manzala ce wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya faɗi haka su 100 da safe, to za a bashi lada 100 da daraja 100. Ka san yadda daraja 100 take? Za a kankare mai zunubai 100, Za a bashi kariya a wannan yinin. Za a turo mala'iku su bashi kariya, ko kuma Allah zai bashi kariya ta kai tsaye. Sannan ranar tashi alkiyama a wannan yinin, idan misali yau Asabar kai wannan kai wannan zikirin, to a duk aikin da wani bawa ya ran Asabar ko menene a wannan yinin ba wanda zai fi kalada sai wanda ya irin abin da kai. Duk abin da mutum zai koma ya yi, in dai ba wannan abin ya fito ranar tashar kiyama, ranar da za ka samu a wannan ranar ta fita kowa. Yasa a rawaito cewa sahabbai sun tambayi manzo Allah, suna mamakin ladar da ke tattare da ambaton Allah. Ya ce amma ba ma iya yi, me yasa ba ya ladar ta yawa haka? Ya ce akwai ladar amma waye mutum ne suke yi da yawa. Yanzu wani zai je ga ladar amma kuma sai ya manta, zan yi zan yi sai ya manta. Ya kamata mutum ya zabura, inda da wani abu da za a ce ka riƙe ƙam, to ba kamar ambatan Allah bayan tauhidi. Yawan ambatan Allah yana kawo nesa kusa, yakan sa abu mai wahala ya zama mai sauƙi, yakan kawo sanyin zuciya da rayuwar zuciya. Ibn Taymiyyah yana cewa misalin zuciya da ambatan Allah ka misalin kifi ne da ruwa. Yaya kifi zai samu rayuwarsa in baya ruwa? Zai iya rayuwa? To haka zuciya take in ba ta ambatan Allah, ba ta iya zama lafiya ba, ba ta zauna lafiya ba. Allahumma sai dai in ta mutu, sai ya zama ana ukubar ma bata sani ba. Ka san daga cikin alamun rai shine in an tsungure ka, ka san an tsungure ka ko? In an ma ukuba ka san an ma ukuba, to alamun kana da rai kenan. Amma idan ka mutu, to mafambali jirhun limayyitin ilami, ciwo baya raɗaɗi ga wanda ya mutu. To alamun rayayyar zuciya ita ce zuciyar da in an mata ukuba za ta sani. Yasa zukatan bayan Allah da suke raye, idan mutum bai ambaci Allah ba, bai karanta Qur'ani ba, sai ya samu kunci da rashin kwanciyar hankali. Ba zai samu kwanciyar hankali ba sai ya koma ya karanta Qur'anin da ya saba karantawa, ya ambaci Allah kamar da ya saba, sai ya samu kwanciyar hankali. Saboda zuciyar shi tana da rai. Amma in zuciyar ta mutu, to ana nan ana ukuba ga zuciyar amma bai san ana yi ba. Kamar mutum ne ya mutu, ka kawo ta wuka kana yankan jikin shi, ba zai sani. Amma zuciya mai rai da an taɓa ta za ta san an taɓa ta. Saboda manzala ya kwadaitar, Allah ya kwadaitar, ya ce uzkurullaha zikran kathiran. Saboda Allah ya san abin da ke cikin ambaton Allah na buɗe ƙofofin alkhairi. Daga cikin abin da muka ambata yanzu, idan kana so ka samu alaƙa mai kyau da Allah, ka zama na Allah, Allah ya zama naka, to ka dinga ambaton Allah. Saboda inda zaka zama na Allah ma har Allah zai dinga ambaton ka ko da yaushe. Yasa wani ba ake cewa ni yanzu na san sanda ake ambato na a sama. Saboda me ya ce da na ambaci Allah sai ya ambace ni. Fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Fa akthir dhikrahu fil ardi dha'ban litudhkara fis sama'i idha dhakarta. Kamar da ambatan Allah al'adarka a nan ban ƙasa, kai ta ambatan Allah dan kai ma ambace ka a sama. Kai kana nan ƙasa, ana can sama ana ambatan ka, Allah yana ambatan ka. Ko da ba komai cikin ambatan Allah, sai da ka ambaci Allah, Allah zai ambace ka. Wannan ya cancanta bawa ita ambatan Allah ba tare da ya yanke. Domin kana ambatan Allah, Allah yana ambatan ka. Ambatan da Allah zai ma kuma ya fi girma fiye da kai ambatan da mene za ka ma. Wala zikirullahi akbar. Saboda kawai na abubuwa guda uku idan mutum ya riƙe su, insha Allah zai zama yana da kyakkyawar alaka da Allah. Tauhidi mai kyau, ka zama tauhidinka kamar dutse, bai yi lakwalakwa ba, babu wani kakkaɓi ko wani wannan ɗin shirka a ciki. Allah yana son bawa mai tauhidi. Sannan ya zamto ka san waye Allah ta hanyar sanin sunayensa da siffofinsa da ayyukansa. Na ce ka san waye Allah, wani zai ce to ai ni ka san cewa komai na Allah ne ma, shi ma sanin Allah ne ko? Da Allah ke cewa lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da ka gani na Allah ne, a hannun Allah yake, ba abin da zai faru sai in Allah ya ga dama. Duk mutanen duniya in sun haɗu ba za su iya baka abin da Allah ya baka ba, wannan shine sanin Allah. Duk mutanen duniya in sun haɗu za su cutar da kai, in Allah bai ga dama ba su isa ba.
In ka san haka, ka san Allah. To sai kuma kai ta ambatan Allah, kai ta ambatan Allah har bakin ka ya saba. Madalla da wanda bakin shi ya saba da ambatan Allah. In ka saba da ambatan Allah ko wallahi wani zubin ba za ka san, sai dai ka je kana cewa subhanallah, ba kai saitin ka ce subhanallah din ba, subhanallah walhamdulillah. Ko bacci ka tashi, abin da zai fara faɗuwa bakinka zaka ambaci Allah, astaghfirullah. To za ga wannan ba yanda za a yi insha Allah mutuwa ta zo ma ka kasa ambatan Allah. Saboda bakin ya mene? Ya saba. Amma bakinka bai saba ba, kawai sai ka zo mutuwa ka ce wai zaka ce la ilaha illallah, zai wahala. Shi za ka wata tsurfa da ake kawowa, wasu masu sana'a ne iri biyu. Sana'a ta shahara da zalunci da cin mutunci da dai rashin gaskiya. To ko hatsari aka yi ne ko me ya faru, sai ɗayan ya ji ɗayan yana cewa la ilaha illallah, la ya ce wallahi ƙarya kake, ba mutuwa za ka yi. Mana wai tunda ya san irin ɓarnar da suke yi, bayan da za a yi faɗi la ilaha illallah in ba mutuwa zai ya, in mutuwa za ka yi ba kai suka ce la ilaha illallah. Abokin shi bai ke gaya mai haka. To saboda ka kaga akwai wanda ko ya so ya ce la ilaha illallah din, in bai saba ba, ba zai iya faɗa ba. Amma in ka saba duk motsi la ilaha illallah, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, to insha Allah yanda bakin ya saba, to in mutuwa ta zo Allah ba zai haramta ma faɗan la ilaha illallah. Dama Allah ce ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ka san Allah sanda kake cikin yalwa da kwanciyar hankali da jin daɗi. Idan tsanani ya zo sai Allah ya san ka. Babu tsanani kamar mutuwa ta zo ma. To in ka saba ambatan Allah lokacin da kake kwanci, kake cikin lafiyarka, kana zaune a masallaci ambatan Allah kake, kana tukin mota ambatan Allah kake, kana zaune ka kunna fanka ambatan Allah kake, cikin lafiya da ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali kana ambatan Allah. To sanda mutuwa ta faɗo ma, to Allah zai kawo ma agaji, zaka iya ambatan Allah. Amma in ba ruwanka da Allah sanda kake cikin lafiya, wai sai bala'i ya zo ka ambaci Allah, da wahala ka iya, musamman mutuwa ce. To Allah mai adalci ne. Kowa yana mutuwa ne, ya mutu mar'u ala ma asha alaihi wa yub'athu ala ma mata alaihi. Wallahi mutum yana mutuwa akan abin da ya rayu ne. Kada ka ji tsoron komai, Allah baya abin da ake ce ma juhud. Kai abu ya ce baka yi ba. Mutum ne za ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, wata rana cin me ka taɓa yi. Mutum ne yake juya baya ko? Ka yi ya ce ba ka yi ba, ya ƙi godewa. To amma Allah baya haka, Allah shakuran ne, mai godiya ne. Duk abin da ka rayu akan shi zaka mutu. Wannan alƙawari na Allah. Kalli kawai akan me kake rayuwa, lokutanka da awoyinka a ina suke karewa, to wallahi akan wannan halin zaka mutu. In rayuwarka ta zama karatun Qur'ani, wa'azi, ambaton Allah, zikirin Allah, wajen darasi, sai kuma ƙoƙarin neman halal, to a cikin wannan aikin na alkhairi da rayuwar mutuwa za ta zo ma. Amma rayuwar mutum ta zama ya wace wacen banza kaza kaza na shiri ta, to akan wannan ya mutu mar'u ala ma asha alaihi, mutum yakan mutu ne akan abin da yake rayuwa akai, kuma wa yub'asu ala ma mata alaihi, kuma za a tadar da mutum akan abin da mutum ya mutu ne. Allah samu dace. To wannan ita ce matashiya ta farko, kuma ta cinye lokacin, kuma ko ɗaya cikin dubu na wannan matashiyar ma ba a yi ba. Za mu ta yi har mu mutu. Magana kan Allah da alaƙarka da Allah shine ilimi mafi faɗi, kogi ne da bai da iyaka, kuma ba a ƙura zurfinsa. Sai dai mutum ya ɗan shiga gefe ɗan gaɓar tekun ya yi abin da zai yi. Allah samu dace. To insha Allah za mu tsaya nan. Insha Allah gobe za mu ci gaba da karatu da kamar da aka saba. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta. Wa alaikum salam. Afwan. Eh. Ayi magana kan tauhidi. To insha Allah ko a hudubar juma'a ko kuma abin nan insha Allah. Na'am. To alhamdulillah. Alhamdulillah. To insha Allah. Na'am.
Eh, malamai suna cewa in ka ji an ce a Qur'ani ya ibad, galibi ana nufin mumini, amma an ce abid ana nufin kowa da kowa. Amma rabbuka bi zallamin lil abid. Eh, to wannan ya shafi na banza da na alkhairi. Allah bai zaluntar abid, amma ibad to ana nufin musulmai. Na'am. Yana iya laifi amma yakan tuba. Walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa lam yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Mu'mini da ya laifi sai ya dawo ya tuba, ya istighfari, bai dogewa ya shekara 10 yana laifi ɗaya. Mu'mini bai haka. Na'am. Eh, ka ce Allah ya bani kawai. Eh, Allah ka bani, Allah zai turo wanda zai baka. Sai dai bashi kake mun shi, ka kuɗinka ne ko baka bani? Na'am.
Ni dai ina da shawara.
Eh.
Ban sani ko za a fahimta.
Eh.
Kamar da malam da ya taɓo wannan karatu haka da daman yau rana ce ta farko.
Eh.
Kuma kamar karatun wani majalisi ne.
Eh.
To, me zai hana a gobe wani majalisi kamar da ake a yau na ɗaya, gobe da wani?
To.
A ɗora a kan wannan abin da aka yi, sai a yi balance kenan.
To.
Sati ya sama sai fara.
Amma gaskiya malam zai ne da girman gaskiya.
Yawwa, saboda wasu da ake yau ya zama ɗaya, gobe ya zama yau ya zama ɗaya, gobe ya zama a yi balance.
Eh. To ai matashiya daman guda wannan ta farko kenan. A tafi ta biyu kenan. To shikenan. Allah kai mu gobe insha Allah.
Kasu malam wannan magana inganci babba ne.
Eh.
Ƙoƙarin sanin Allah babba ne. Sannan yawan Ambaton Allah babba ne, saboda ba da kan tasbihi, tahmidi da istighfar kamar kowanne ba da wata ne bayani shi.
Ambatan Allah.
Saboda yanzu da kake wuce abu da Allah ne ya la ilaha illa
Eh.
Amma ka bayani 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 wanda musamman mutum da cikin raki amma da yake waje yake abin da kashi ba ma ya ce abin da Allah shi wani shi la ilaha illa yana tafiya Allah.
To wallahi musta'an. To Allah kai mu gobe insha Allah. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.